Tana da dama-dama wajen maganar tsoratar da mutane akan corona. Najeriya ta yanzu nake jin wa'azin shugaban malamai na ƙasa da ya a 'yan taya kafin zuwan liman. Ya ta lissafi, ya ce wallahi, ya ce musulunci ya fi babansa, ya fi mahaifiyarsa, ya fi shugaban ƙasarsa, ya fi ƙasarsa, ya fi dukiyarsa. Ya ce bai ga wanda ya sai hana ya fito shi ya ce ya fito sallar Juma'a. Amma ga jamhuriyar Nijar, jiya jiya mutum ɗaya ya kamu da corona, ya zo da ciwon ma daga wani waje, mutum ɗaya ba kamar jira su Alhamis. Sai ga jamhuriyar Nijar suna sanar da cewa yau duk ƙasar ka a sallar Juma'a. Shi ne ma da yake cewa ya Allah zai ce warka'u ma'ar raki'ina, kai ka je ka kira sallah ka ce wai sallu fi buyutikum. Wallahi da zuwa ka samu wata kiran sallah a waya, ladanin da ya gama kiran sallah sai ya ce sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajen ku, kar ku fito ku zo ɗakin Allah ciwo ya kama ku ku mutu. To waye ne zai zauna a gidan nasa a ce ciwon ba zai kama shi ba, in kwanansa ya kare ya mutu? Shin ɗan ƙaramin ƙwaro sauro mutum nawa ya kashe? Ka tambayi hukumar lafiya, shin a Gombe nan mutum bai kai mutane tsakanin yara da manya da mata ba za a samu lissafi na mutum 10 ko zuwa 20 wanda suka mutu sanadin malaria ba? Me ke sa malaria? Sauro. To sauron an fito babu shi a masallatai da waje ne ba a fito ba. To ciwon sharituwa ya kashe wasu ko bai kashe ba? Ciwon amai da gudawa ya kashe ko bai kashe ba? Yanzu a garin nan ciwon HIV ya kashe wasu ko bai kashe ba? To wani ciwo ne dama baya kisa? Kowane ciwo wanda kwanansa ya ƙare, in dai shi aka rubutawa, to wallahi zai mutu. Kuma wannan musiba ce ta zo, ai maganin ta tuba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum ko illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Dama yana ko to tunda dama an rubuta musiba, in ta zo kuma aka koma masallaci ana ibada, ba nan ne za a ƙara tuba wa Allah ba? To musiba ta zo, an yi fushi da mu saboda miyagun ayyuka da muke aikatawa, sai muka ce to mu daina zuwa kuma sallah, kowa ya sallah a gidansa. To ina muke da daman wani ya wa'azi a ƙarfafi jama'a? Saboda haka don Allah kada wani musulmi ya ruɗu. Su ma jagorori kar su karɓi mummunar shawara su ce wai kar a dinga zuwa sallah masallaci don za a kamu da ciwo. Yanzu wato Ubangiji ba zai iya kare ɗakinsa ba kenan. Ubangiji ba zai iya kare bayansa a wuraren sallah ba, sai dabarar mu ne za ta kare mu da ɓuya da ɗaɗɗaure fuska da tsumma da takunkumi, wai shine zai kare mu? Maimakon a haɗa zukata da Allah, ni ba wanda yake ban haushi kamar ƙara nesanta mutane da Ubangiji, a ƙara sa musu tsoro na mutuwa, bayan wanda duk ajalinsa ya zo ba za a rage masa ba, za a ƙara masa. Duk abin da Yahudu ya mirgino ya turo mana kawai sai mu hau kai mu zauna mu ta bi. An kashe kuɗaɗe iyaka. Wallahi kuɗaɗen nan da ake kashewa biliyoyi, akwai gunda na ji ma labarai sun ambaci tiriliyan duk na yaƙi da corona. Da ko rabin kuɗin aka ware aka dinga duba talakawa wanda gidajensu suna kwana ba abinci, kuma suna da haƙƙoƙi akan hukumominsu da masu kuɗinsu, a ba su abinci, ko a dubi wuraren marasa lafiya a ce jinyarsu kyauta an ɗauke musu a asibitoci, ko a dubi waɗanda suke marasa galihu a ɗauke musu kuɗin makarantar 'ya'yansu, ko yadda za su rayu, ko Ramadan ɗin nan da ke tafe, maimakon a fara tunani ana mitin cewa a hana tafsiri, to mitin ɗin ya juya cewa bana Ramadan ɗin bana kowane wanda Allah ya sa hannunsa yake da shuni, mu ɗauki nauyin buɗe bakin musulman garin ya fi. Kar a ce za a nemi taimakon Allah ta hanyar bijirewa Allah. A wanda yake son Allah ya taimake shi, to ya kusanci Allah ba ya nisance shi ba. Daga cikin nisantar Allah akwai nisantar masallaci da nisantar ibada, wai shine zai baka waraka. Na ji takaicin wata ƙasa, ƙasar Ghana, da na ji ana faɗa labaran duniya, akwai wani abu da ake wanke hannu da shi, sunansa menene? Sanitizer. Da sanitizer ya ƙare a Ghana, sai waɗansu suka koma suna wanke hannu da giya, wai giya tana kashe ƙwayoyin cutar coronavirus. Giya fa.
Ummul kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta uwar laifi. Mutum ya wanke hannunsa da giya wai yana so ya samu lafiyar duniya. Ai kamar mai ciwon kakkare ne da za a ce ba zai warke ba sai ya je ya soka hannunsa a cikin bayan gari, wai kashi shine zai sa yatsarsa ta warke daga kakkare. Ya yi magani amma na haramun. Ba a magani da haram, ba a magani da giya, ba a magani da najasa. Saboda haka musulmai su koma kan siddinsu da karantar wanda aka musu, su ƙara imani da Allah. Idan ana da hadisi cewa idan annoba ta sauka a ƙasar mutane, to kar a shiga gari, na ciki kar su fita. Ai gari aka ce, ya za ka yi da garuruwa 100 da wani abu, zai hana mu rayuwa ne? Idan an rubuta cewa wannan ciwon shine ƙarshen duniya, shine za a tashi kiyama sanadinsa, to gwanda mu mutu muna ibada ya akan mu je duk mu koma gidajen mu, mu bar ɗakunan Allah ba kowa, muna salloli buyuti. Sha Allah za mu ci gaba da addu'a. Duk wani wanda ya yi yunkurin cewa a rufe masallatai a ƙasar nan, mu ce Allah ya rufe bakinsa. Mu je mu yi ibadan mu, yayi mana. Ciwo kuma Allah ke kare mu, ba mu da wata dabara, kuma zai zo ya wuce. Allah sa ma dai wata rana bincike ya nuna cewa ciwon ba ƙirƙiro shi aka yi a ɗakin gwaje-gwajen magani. Tunda in mutum ya mana ƙarya sau ɗaya, ko ya zo ya yi gaskiya, sai mun daɗe ba mu yarda ba. Don an taɓa mana ƙaryar a baya akan ciwo. Ka je ka yi bincike, za ka samu ciwon da masana da yawa suka ce zama aka yi aka ƙirƙiro shi a ɗakin haɗa magunguna, abin da ake kira laboratory. To Allah sa wannan ɗin ma ba haka ba. Ba mu ce ba ciwon ba ne, amma an taɓa mana ƙarya a baya. Shi yasa ran da aka zo da gaskiya ma sai mun dogon nazari kafin mu gane cewa gaskiya ce. Allah ka kuɓutar da bayi. Na illal
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
A waɗanda ka ga ba su fita aikin addini, wancan karon ana faɗan maganar fita jihadi, ba su fita ba kuma kaga kuma sannan ba su laifi ba. Illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa wal wildan, sai dai waɗanda suke da rauni na rayuwa da lafiya, min ar-rijali, daga maza, wan nisa'i, da mata, wal wildani, da yara ƙanana, kamar Abbas ɗan Rabi'a da Salamatu ɗan Abi Hisham da wasu su, min alladhina da'a lahum Rasul sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce, kuntu ana wa ummi mimman afa Allahu anhu bi hadhihi al-aya. Abdullahi ibn Abbas yana yaro lokacin, ya ce da ni da mahaifiyata muna cikin waɗanda Allah ya ce ya yi wa afuwa, ko ba mu fita jihadi ba, ba mu da laifi, a wannan aya muna ciki. Alladhina la yastati'una hila, wanda ba su da wani ƙarfi, ba wayo, la quwwa lahum alal hijra, ba su da wani iko na su hijira don ba dama, wala nafaqa, ba su da yadda za su ci abinci a hanya. Kilomita 400 ne da wajen 30 da wani abu daga Makka zuwa Madina garin hijira. To ba su da kuɗin da za su sai abinci a hanya, tafiya sai da ƙafa ko doki, dole sai ka tanadi guzuri. To ba su da shi. To tunda ba su da shi, Allah ya ɗauke musu, ya cire su daga cikin lissafin waɗanda suke wato sun yi laifi don ba su hijira ba. Wala yahtaduna sabila, kuma ma ba za su iya gane hanya ta Madina ba, hanyar hijira, saboda hanya ce jeji, duwatsu da yashi. Ba irin yanzu ne kwalta ga ta nan ɗoɗar, hanya uku tafiya uku dawowa daga Makka zuwa Madina. Kuma an sa shinge na waya, an tsare tsakanin wannan hanya ukun da wancan. Sannan akwai shinge na waya hagu da dama, ko dabba ba za ta faɗo kan hanyar ba kana tafiya, balle ta rikita maka tafiya. Yanzu haka Makka da Madina take. Amma da waɗancan masu ƙoƙarin ba su yi hijira suka kafa addini ba, da ba kai ga wannan yanzu ci gaban da aka samu. Yasa shi aikin addini da farar safiya sai an samu wasu sun dage, sun yi aikin, sun wahala, sai Allah ya kawo waɗansu kuma masu biyowa baya sauƙi. To ko yanzu ma yara suka taso wannan masallacin ba san yadda aka fara gina shi daga laka ba, ba san gwagwarmayar da aka yi ba. Wannan masallacin an taɓa yin wa'azin.